الرحمن الرحيم. Wa an ibn Abbasin, an karɓo daga ɗan Abbasu radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, ƙala sallallahu alaihi wasallam, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, lamma khalaqa Allahu Adama, yayin da Allah ya halicci Annabi Adamu, ahabadani Allahu ila al-ardi fi sulbihi, Allah ya sauko da shi zuwa ban ƙasa, ni ɗinnan ina tsatsansa. Waje alani min sulbi Nuhin, Allah ya sanya ni a tsatsan annabi Nuhu, fi safinatin, wato a lokacin da ke cikin jirgin ruwa. Wa qudhifat fin nari fi sulbi Ibrahim, yace lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, Allah ya tseratar da shi ina tsatsansa. Thumma lam yazal, sannan bai gushe bayan quluni fil aslabil karima, yana jujjuya ni cikin tsatso wanda yake mai girma, ilal arhami tahira, zuwa ga mahaifa wacce take tsarkakakkiya, hatta akhrajani Allah, har Ubangiji ya fidda ni, min baini abawayya, tsakanin iyayena, lam yaltaqiya ala sifahin qattu, wauta ta jahiliya bata taɓa riskarsa ba. Wa ila hada, da wannan ne, wa ila hada ma'ana, da wannan ne, da wannan ma'anar, ashara ammuhul Abbas, ammunsa Abbasu yayi ishara, haisu qala, yayin da yake cewa, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, inni uhibbu an amdahaka, ni ina so ne maka yabo. Qala, sai manzon Allah ya ce, kul, ce ne, la yufdallahu faka, kada Allah ya kunyata bakinka. Fa qala, sai ya ce, shine ya faɗi waɗannan baitoci fitattu. Hatta tawa baitukal muhaimin
اندفع الياء تاتها النطق، وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت من نورك الأفق، فنحن في ذاك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نخترق. أرجت سبع الطباق منتهيا، وسرت تحت الجلال تعتبق، صلى عليك الإله دائمة عديد خلق وكلما نطقوا.
Wannan suna daga cikin baitittukan da amminsa yewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a gabansa. Qala sharihu, fa in saha hadha, idan wannan ya inganta, min jihatin naqali, ta fuskar ciro, yu'ayyidu sihhatahu, yana ƙarfafar ingancinsa, ma akhrajahu Abdurrazzaq, abinda Abdurrazzaq ya fidda shi, fi musnadihi, a cikin musnadinsa, bi sanadin mustaqimin, da sanadi wanda yake miƙaƙi, min haisu min hadisi Jabirin, daga hadisin Jabir, qala, yace, qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, akhbirni, ba ni labari,
Bi awwali shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashiya, da farkon abin da Allah ya fara halitta kafin komai. Qala, sai babban annabi ya ce, ya Jabiru, ya kai Jabiru, inna Allah khalaqa qabla al-ashiya, hakika Allah ya halitta, ya yi halitta kafin komi. Nura nabiyyaka, shine hasken annabinka. Min nurihi, daga haskensa ne, faja'ala zalika nuru yaduru haisu yasha'u Allah ta'ala bil qudrati. Allah ya sanya hakan yana jujjuyawa ta yadda Ubangiji ya so da ikonsa. Walam yakun fi dhalikal waqt, a wannan lokaci, fi dhalikal waqt lawhun wala qalamun wala jannatun wala narun wala malakun. Babu lauhu, babu qalamu, babu jannatu, babu naru, babu malaku, babu sama'u, babu aradu, babu shamsu, babu qamaru, babu jinniyun, babu insiyun, duka. Falamma arada Allahu, yayin da Ubangiji ya nufi an ya khaluqal khalqa, ya halicci halitta, kasama zalika nuru arba'ata ajza'in, sai Ubangiji ya raba wannan hasken guda huɗu, ya mai da shi guda huɗu ajza'in. Fa khalaqa min al-juz'il awwal. To in an ce an raba abu guda huɗu, dole zai zama akwai na farko, akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu. Sai malam ya ce al-awwalu, fa khalaqa min jinsil awwal, sai Ubangiji ya halitta daga yanki na farko, sai ya halicci mai alqalamu, sai ya halicci alqalamu. To a yankinan da aka yi shaura nawa? Shaura uku. Wa min athani, a na biyu sai aka ɗau na biyu. To na biyun kuma khalaqal lauha, sai Allah ya halicci allauha. Wa min athalis, to sai na ukun, na ukun kuma khalaqal arsha, sai Allah ya halicci al'arshi. Kaga shaura nawa? Shaura ɗaya. Summa qasama al-juz'u ar-rabi'u arba'ata ajza'in. To na hudun sai aka sake fasa shi ya zama guda huɗu. Fa khalaqa min al-juz'i al-awwal, sai ya halitta daga yanki na farko hamalatul arshi, masu ɗauke da al'arshi. A na biyu sai ya halicci kursi. Wa min al-thalis, a na ukun baƙil mala'ika, sai ya halicci shauran mala'iku. Shaura nawa? Shaura ɗayan. To a na ɗayan, na ƙarshen, na hudun, sun maƙasamal juz'ur rabi', sannan sai ya sake raba wato yanki na hudun arba'ata ajza'in, yankuna huɗu. Fa khalaqa min al-awwali samawati, sai ya fara halitta daga farkon sama ta farko. Wa min ath-thani samawati, ya halicci sammai kai. Wa min ath-thani, a na biyu, al-ardina, sai ya halicci ƙasai. Wa min ath-thalisi, a na uku, aljannatu wan nar, ya halicci aljanna da wuta. Summa qasama rabi'u, sannan sai ya raba na hudun arba'ata ajza'in, yankuna guda huɗu. Fa khalaqa min al-awwali, ya halitta daga na farko Nura absaril mu'minina, wato maganan wato muminai, hasken maganan muminai. Wa min athani, annabiyu, Nura qulubihim, ya halicci hasken zukatansu. Wa hiya al-ma'rifatu billah, shine sanin Allah. Wa min athalis, ana uku, nuru insihim, shine hasken mutanensu. Wa huwa tauhidu, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Alhadis wa fihi dulun, a cikin wannan hadisi yana da tsaho. Wa minhu yu'khazu annahu sallallahu alaihi wa sallam aslu sa'iril mukawwinat, cewa shine asalin shauran halittu. Wa fil bidaya wan nihaya lil Hafiz ibn Kasir bi sanadihi fi qissati Islami Sawad ibn Qarib annahu anshadu bayna yadayhi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani bawan Allah da ake ce masa Sawad ibn Qarib. To shi yayi kasida gaban manzon Allah, ya yabi annabi. Abin da yake cewa: Fa ashhadu anna Allah la rabba ghayrahu wa annaka ma'munun ala kulli ga'ibi Wa annaka adnal mursalina wasilatan ila Allah ibn al-akramin al-ataibi. Famurna bima ya'tika ya khayra mursalin, wa in kana fi ma ja'a shaybul zawaibi. Wa kulli shafi'an yawma la zu shafa'atin siwaka bi mugunin an sawad ibn qaribi. Haka ya rera ta gaban manzon Allah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya gama ji sai ya ce da shi: sir fi qaumika, tafi wajen mutanenka, wa qul hadha shay, ka karanta musu wannan kasidar. An ji? Wa hadha taqrirun min ash-shari'i wa huwa la yaskutu an batilin. To abin da ya faɗa, tunda ba kuskure ba ne, ba yadda manzo Allah zai ji kuskure ya shiru. To tunda ya yi shiru har ya ce ya je ya ci gaba da faɗa, ya gaya wa mutanensa ga abin da ya faɗa. Wala yaqiru alaihi fa faham wa fihi indama awa awrada ayati qissati Musa wa Haruna ila qaumi wa rahmati wasi'at kulla shay fasa'aktubuha lil ladzina yattaquna yu'tuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Qala wa hadha fihi tanwihun bi zikri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ummatihi, ambatan manzan Allah da kuma ambatan al'ummarsa, min Allah, daga Allah, li Musa sallallahu alaihi wasallam. Wa fi jumlatin, a cikin jumla, ma najahu, abin da aka yi gani da shi, wa a'lamahu, aka sanar da shi, wa adla'ahu alaihi, aka tsinkayar da shi a kansa. Qala, ya ce, wa qad takallamna ala hadhihi al-aya, haƙiƙa mun yi magana akan wannan aya, wa ma ba'daha, da abin da ke bayanta, fi tafsiri, a cikin fassara, bima fihi kifayatun, da abin da shine iyaka, wa maqna'un, walillahi alhamdu wal minna. Wa qala Qatada, Qatada ya ce, qala Musa, Annabi Musa ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, ajidu fil alwah, na gani a cikin lauhu, ummatan khaira ummatin ukhrijat linnas, al'ummar da tafi kowace al'umma da za ta fita daga mutane, ya amuruna bil ma'ruf, tana umarni da kyakkyawa, wa yanhauna anil munkar, tana hani ga barin mummuna. Rabbi ja'alhum, Allah sanya su, ummati, su zama al'ummata. Qala, sai Ubangiji ya ce, tilka ummatu Ahmada, wannan ita ce al'ummar annabi, wato Annabi Muhammadu, shine Ahmada din. Qala rabbi inni ajidu fil alwah, ni na gani a lauhu, ummatun, na ga wata al'umma, hum al-akhiruna fil khalqi as-sabiquna fi dukhulil janna, su ne na ƙarshen halitta, su ne kuma na farkon shiga aljanna. Rabbi, ya Ubangiji, ij'alhum ummati, sanya su su zama al'ummata. Qala, sai ya ce, tilka ummatu Ahmada, wannan al'ummar Ahmadu ce. Qala rabbi inni ajidu fil alwa, ni na gani a lauhu, ummatun, wata al'umma, anajilahum fi sudurihim yaqra'una, wa kana man qablahum yaqra'una kitabahum nazaran hatta idza rafa'uha lam yahfazu shay'an wa lam ya'rifuhu, wa inna Allaha a'takum ayyatuha al'umma min al-hifz shay'an lam yu'tihi ahadan min al-umam. Cewa an sanya musu shi a cikin ƙirjinsu suna karantawa, kafin su ba a yi wani littafi da ake karanta shi dubawa, bayan an duba kuma a kiyaye ba sai wannan. Qala rabbi ja'alhum ummati, sanya su su zama wato al'ummata. Qala tilka ummatu Ahmada. Qala rabbi inni ajidu fil alwah ummatun yu'minuna bil kitabil awwal wa bil kitabil akhir wa yuqatiluna fusul ad-dalalati hatta yuqatilu al-a'wara al-kadhaba faja'alhum ummati. Qala tilka ummatu Ahmada. Ya Ubangiji, na gani a lauhu an rubuta wato suna imani da littafin farko kuma sun yi imani da littafin ƙarshe, sannan suna yaƙi da ainihin wato rabe ƙarya da gaskiya.
Har sai sun dawo da maƙaryata kan daidai. Sanya su su zama al'ummata. Ya ce wannan ita ce al'ummar Ahmadu. Qala rabbi inni ajidu fil alwah ummatun sadaqatuhum ya'kuluna fi butunihim wa yu'jaruna 'alayha wa kana min qablihim idza tasaddaqa bi sadaqatin faqubilat ba'atha Allahu 'alayha naran fa'akalataha wa in ruddat 'alayhi turikat fata'akuluha as-siba'u wat-tayru wa inna Allaha akhadha sadaqatikum min ganiyikum lifaqirikum. Qala rabbi ja'alhum ummati. Yace na gani sadakansu, idan za su yi sadaka sai su ci kayansu, su raba wa junansu sadaka kuma su ci a cikin cikinsu. Kafin zuwansu al'ummar da ta gabata idan ta yi sadaka, za ta yi sadaka, ɗaukan sadakar take ta kai kan dutse ta ɗora, sai a dawo gefe sai a zuba mata ido. Idan aka zuba mata ido, idan Ubangiji ya kawo, sai ya kawo wuta sai ta ƙone wannan abin. Idan ta ƙone, to wai alama ce ta cewa Allah ya karɓa, alama ce ta cewa Allah ya karɓa. Idan kuma ta ƙi ci, to alama ce ta cewa Allah bai karɓa ba, ba mai taɓawa, sai dai kayan namun daji, zakoki da Musa da wane ne da shauransu zo su cinye. Amma waɗanda suka sa sun san cewa Allah bai karɓa ba. Qala tilka ummatu ahmada. Qala rabbi inni ajidu fil alwaha ummatun idza hamma ahaduhum bi hasanatin thumma lam ya'malha kutibat lahu hasanatun fa in amilaha kutibat lahu asharu amsalha. Na gani a lauhu idan ɗayansu ya himmatu da aikata kyakkyawa amma bai samu ya aikata ba, yayi niyyar zai yi amma bai ba, za a rubuta masa kyakkyawa. Idan kwa ya aikata, za a rubuta masa kyakkyawa 10 har izuwa riɓi 700. Qala rabbi ja'alhum ummati, sanya su zama al'ummata. Qala tilka ummatu ahmada. Qala rabbi inni ajidu fil alwah ummatun humul mushfi'una al mashfa'u lahum faja'alhum ummati. Ana cetonsu suna ceto, ka sanya su zama al'ummata. Ya ce wannan al'ummar Annabi Muhammadu ce. Ƙala Qatada fa zakara lana anna Musa alaihi salam nabadha alwaha, sai ya bar maganar lauhu, wa qala, ya ce Allahumma ja'alni, Allah sanya ni min ummati Ahmada. An ji, ka sanya ni daga al'ummar annabi Muhammadu. Alhamdulillah, sai mu tsaya nan. Wannan ana nuna ma girman wato ni'imar.